Wato wani labari nake so in baki. Gaskiya Najeriya muna cikin wani hali. Wai yanzu ki kalli mutane gaba ɗaya mun dawo mabarata a Najeriya. Wai yanzu abin da mutum zai ci ma ya ringa gagararsa. Kin ga harkar tsaro ta lalace a Najeriya. Tattalin arziki ya lalace a Najeriya. Satan mutane ya yi yawa a Najeriya. Fashi da makami ya yi yawa a Najeriya. Harkar ilimi ya lalace a Najeriya. Kuma idan kin kalli wannan gwamnatocin namu da ake yi, duk za ki ga shugabannin shekarun su sun ja da wanda kuma suke cikin gwamnatin. Don haka yanzu ba mu da wata mafita a 2019 illa mu zaɓi Atiku Abubakar.
Komai akwai lokaci.
Tsohon gaya ba da mu.
Gabara saba mun ga ƙaho ba har mun gaje. ‘Yan ƙasa ta Atiku Abubakar za mu je.
Wannan hanyar ita kaɗai ce mafita.
Domin shi ne wanda ya san Najeriya, ya san sirrin Najeriya gaba da baya.
Kai dai ka bari kawai. Amma wannan al'amuran dole ne addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki.
Domin shi ne wanda zai zo ya kafa gwamnatin da za ta tafi da matasa. Domin dukkanin wannan matsalolin da muke ciki a Najeriya ya kawo mana da su. Kuma baki san wani abu ba. Ko kin san cewar Alhaji Isa Wais yanzu a Najeriya a tafiyar Atiku Abubakar shine shugaba?
Alhaji Isa Wais ɗin?
Kware ma kuwa, ai Alhaji Isa Wais ko bacci baya iya yi akan tafiyar Atiku Abubakar. Kin ga kullum shine taimakon ƙungiyoyi, kullum shine taimakon matasa, kullum shine ƙoƙarin ya za a yi ga tafiyar Atiku Abubakar ta bunƙasa. Kuma ba a nan ya tsaya ba, hatta tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya nan ma ya rungumo ta. Ba a nan ya tsaya ba, hatta tafiyar Abba K Yusuf nan ma ya rungumo ta. Birni da saƙo kullum ƙoƙarinsa ya za a yi ga jam'iyyar PDP ta samu nasara.
A shi hankali ta sanya mutane ake ji da shi. Tallakawa ba za mu bi masu kyashin mu ba. ‘Yan ƙasa ta
Atiku Abubakar za mu bi.
Mun ji mun ga.
Waziri ba za ya cuce mu ba. Komai akwai lokaci.
Tsohon ga ya ba da mu.
Gafaran sa ba mun ga ƙaho ba har mun gaji. ‘Yan ƙasa mu Atiku Abubakar za mu bi.
Wanga mulki ƙasar mu kware ko an sha wuya.